Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da ke amsa tambayoyin da kuka aiko, inda shehin malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake amsa mana tambayoyi, a yayin da shi ne malami ne a hukumar Hisba ta jihar Kano, mai wa'azi da sulhu a hukumar ta Hisba ta jihar Kano. Saboda haka malam, kai sallama da masu kallon mu kafin mu fara karanto tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na.
To yau tambayar mu ta farko ta wata baiwar Allah ce, Maman Abba. Ta ce ta yi aikin haji, sai dai ta manta bata yanke gashi ba, sai da ta yi wanka, sannan kuma bata yi jifa na uku ba. Yaya matsayin hajjinta? Daga Maman Abba.
A'udhu billahi samil alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Amin.
Maman Abba take cewa tambaya ta farko, ta yi aikin hajji amma bata ainihin datse gashin kanta ba. To har ta dawo gida take nufi ko kuwa?
Wai sai da ta yi wanka.
To wanka na me? Ai in za a fita aikin hajji ba wanka ake ba, in za a shiga ne ake wanka. Akwai gusulul ihram, shi kafin a fara ake
A yayin shigar ne ai.
ake wanka.
Na'am.
To amma can ta ce sai da ta gama kuma sai ta yi wanka.
Datsa gashi ne bata yi ba.
To.
Bata dan yanke yanda ake yanke gashin nan da ake yanke ba. To shine bata yanke ba.
Da.
Kuma ta ce sannan bata jifa na uku ba. Yanke gashin da a yayin da take nufin za ta yanke shi, sai da ta fito daga banɗaki alal misali, bata datse gashin ba.
Ta To ai wannan shi wannan hukuncin sa daban.
Na'am.
Wajibi ne shi wannan askin, mahalliki na ru'usa kuma muqassirina la takhafun. Wannan wajibi ne a cikin aikin haji, wanda bai yi ba zai yi fidiya.
Ne.
Wannan shine hukuncinsa. Kuma sai jifa ta kwana 2 ne ko kwana 3, to wannan shine wannan jifa ba mu sani ba. Kin yi ranar sallah, kin yi gobe 11, kin yi 12 ga wata, ai ya zama famanta a jalafi yawmaini fala isma alaihi in dai haka ne.
Ɗaya ga
To amma kin yi ranar sallah, gobe 11 kin yi, amma 12 baki ba, wannan ma akwai fidiya a kanki in haka ne.
Fidiyar ta taru.
Na?
Nace ta taru.
Ta taru da ta aski da ta kuma kin yin rashin yin jifa. Wannan su ne in dai sun tabbata haka, to kin ji mafita biyar Allah, za ki fidiya, kowanne za ki tsaye rago ki yanka zaman fansa na wannan kuskuren barin wajabci kowanne guda ɗaya. Kuma wallahu alam.
Cewa aikin hajji kwaskwarima kenan da ta samu.
To wallahu alam, ko rashin sani ne ko kuma ganganci dai ita ta sani.
To.
Amma dama aikin ibada yana so ka yi gaban wanda suka sani ka tambaye su. Kowace gaba ka zo ka yi tambaya.
Ya zamanto kana da jagora.
Kana da jagora, in baka gane yadda yake ba sai ka tambaya. Kuma wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba, Ɗahiru daga Potiskum ko Muhammad Abubakar Muhammad Ɗahiru daga Potiskum. Ya ce menene hukuncin wanda yake sallah aka kira shi a waya sai ya kashe wayar?
Babu komai akan wakalla, aiki ne wanda shi ma na cikin gyaran sallah wannan, domin kashewa zai sa ka samu natsuwa. Kuma aikin cikin sallah, aiki ɗan kaɗan baya ɓata sallah. Fuqaha'u wanda suka san addini sosai suna da dalilan suke kamuwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai ga ya zura hannun shi sama haka, sai ga ya dawo da shi. To shi nan suka samu cewa aiki ɗan kaɗan a sallah babu komai. Sai da gama sallah ka tambaye shi, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun ga ka zura hannunka ka dawo da shi. Yace dabinon aljanna ne aka miƙo masa tuta guda.
Sallallahu alaihi.
Yace da na karɓe shi na baku, to duk wanda ya ci abinci a duniya wannan dabinon ya ishe shi. To nan aka samu wannan miƙa hannun aiki ɗan kaɗan.
Shi annabi bai karɓa ba.
Bai karɓa ba, amma an ga ya zura hannu.
Sallama.
Gani irin nasa na wahayi, ga sahabbai ba sa gana ke gani, amma da aka sallah suka tambaya sai ce eh, ga abin da ya faru, da na karɓa na zo da shi nan duniya, saboda ba abincin aljanna sai an je aljanna za a ci. Amma da aka nuna masa shi, da ya karɓa ce to in za a ci har duniya ta yi ba za mu iya cinye shi ba. To shi ke nuna wajabcin babu bacin sallah dan kayi aiki dan kaɗan, kuma wallahu alam.
Sai wata baiwar Allah ta ce wai ta yi mafarki ta hau kan iska.
Me ya kamata ta yi? Kamar akan iska take, iska tana tafiya da ita haka kamar girgije haka.
To.
Ko haka.
To, take cewa ta yi mafarki ta hau kan iska, wai me ya kamata ta yi? To, mafarki dai muna faɗa muna maimaitawa. Mafarki yana da hanya uku. Akwai bisharatul Rahman, ru'uya ne, mafarki ne amma Eh, mafarki ne amma bishara ce Allah ke ma bawa.
An faɗa an sake faɗa, na'am.
Yuhtamal, zai iya yiwuwa ko bishara Allah ke maki, ƙila za ki hau jirgin sama zuwa hajji ko umra.
Na'am.
Zai iya zama haka. Kuma akwai mafarki na hawadisin nafs, in abu na ranka kai ta sa rai, to zai iya zama shi ma ko ainihin sa rai kika yi da abun shine ki taso maki na kina son ki sa jirgi zuwa Maka ko hajji, umra ko hajji. Kuma akwai mafarki na shedan dan ya baka tsoro, wanda ya hau sama iska ya ɗauke shi, in ya tun tsoro zai iya ainihin hallaka. To ba mu san kowanne ne ba, Allah shi ya sani. Amma abin za mu gaya maki, irin wannan ya faru, in kina bacci sai ki juya haƙar ki tofa, ki yi a'udhu billahi minash shaitanir, ki tofa gefen da kika yi mafarkin, sai ki canja haƙarƙari. Da safe ki roki Allah alkhairin da ke ciki Allah ya tabbatar maki, inda shari Allah ya kare ki. Kuma kar ki ga kowa, kar ki faɗa ma kowa, tun da ba abu ne na tsoro. In ka ga wani abu na kwanciyar hankali sai ka gaya mutane, ka roki Allah ya haɗa ka da shi. To amma a fassara maku, ku rabu da fassarar mafarki, ko da ya halatta a rabu da shi, shi ya bi kuma wallahu a'lam.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba tace tana neman, wato yana neman aure wata mata, amma tsawon shekaru 8 mijinta na farko bai sake ta ba.
To.
Shi kuma ya yi nisa wajen neman aurenta. Shin malam zai iya, wato zai iya aurenta? Daga Suleiman Ghana.
To in ta haka ce kai ka yadda aure ta kafin a koma shari'a? Ai a cikin haramun, a cikin matan da aka zana a aure a duniya, a ciki matar wani haramun ne ka aure ta. To idan ka auri matar wani, kai za ka ce taka ce ko shi zai ce tasa ce? A Hausa ma kana so ku kisan kai ne hala?
Na'am.
Babu doka ne hala a Ghana. Wannan ba daidai ba ne ba. Haramun ne ka auri matar wani, haramun ne. Bare ma ka ce kayi nisa wajen neman auren.
Na tsawon shekara 8.
Shekara 8. To shi mai matar ƙyale kai?
Mijinta na farko bai sake ta ba.
Bai sake ta ba.
Ko yaji ce ta taho gida ko menene?
To ina gabata kusa da mijin shi ya samu haiki wannan shekarun.
Na'am. Na'am.
To ala ayar tambayar ka dai dan uwa, haramun ne auren mace da aure, neman auren ma kai neman aure da idda ma haramun ne. An ma sake ta amma ba ta da haramun ne, bare kuma da auren ta kai ka faɗa da kanka haramun ne, ka kiyaye shi wallahi ba kana gudun fushin Allah ya same ka ba, kuma wallahu a'lam.
Wannan wata baiwar Allah ce ta ce wai idan za ta yi addu'a sai ta ji ta ta kasa furtawa, ta kasa furta komai. Wani lokacin ma a zuciya sai ta ji ta ta kasa karantawa. Malam a bata shawara, daga Zainab Idris.
Ki ringa yawan nafila, kina yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yawan alwala da yawan nafila da yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine ke sa aljani ko ya tasiri cikin jininka, za ka ga yana fita shaiɗanin aljani ba ya son yawan ambaton Allah, musamman a'udhu billahi minash shaitanir rajim, musamman yawan karatun alqur'ani.
Na'am. Na'am.
In kin riƙe wannan, in Allah da in tarsashi ne na shaidani a jikinki zai fita. Kuma in ba shaidani babu wanda bai san ambaton Allah. Allah yana son ambace shi, kuma ya halicce ka ne dan ka ambace shi. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan.
Bayan.
Wannan duk gaba ɗaya sirrin da aka halicce ka aka baka dama magana dan ka karanta alqur'ani ne. To shi ma baya so shaidani ka karanta alqur'ani, to ka ji maganin sa, ka yawan ranga yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ma yanzagannaka minash shaitanir nazgun fasta'iz billah.
Allahu.
Ba wani magani in ba wannan ba, sai kuma yawan alwala da kuma yawan nafila da yawan karatun alqur'ani. Allah da zaka za ki samu lafiya ko zaka samu lafiya. Wallahu a'lam.
Za ku iya tuntuɓar mu a matashiya.com, inda kuma a lambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu ko ku turo saƙonninku ko ku tuntuɓe mu don jin wani ƙarin haske ko wani abu daban. To za ku iya samun mu a 08096399266, ita ce lambar da za ku tuntuɓe mu. Sai mai tambaya ta gaba malam take cewa an kai ta aiki Saudi Arabia, amma ba sa biyan ta haƙƙinta. Sai ta yi ta fama da su, sai wato sai take so ta gudu, amma kuma bata gama biyan waɗanda suka biya mata kuɗin ta zo garin ba.
Amma dai malam, na san zaka bata amsa. Bata gama ba su kuɗin su ba.
Ta.
Shine take cewa yaya za ta yi, daga Maman Shukura.
Waɗancan ɗin da suka ɗauke ki aiki, ki nemi wani gurin aikin mana, ko kuma ki samu wanda suke ji magana suke ce su ringa baki haƙƙinki, tunda hakkin riga kin je kun fara. Wannan kuma tunda kin yarda suna bin ki haƙƙi yana nan, ko kina wani gurin ko kin canja wani guri, wancan haƙƙi zaman kansa yake.
Haƙƙin yana nan. Na'am.
Sai ko ki je ki biya su ko ki nemi yafiyar su, shine kawai, ba wata mafita. Tunda alƙawari kuka yi kin yarda, to ba wata hanya in can inda ake cutar ki ba zai shafe su ba. Ko ki sake wani guri, ko ki yi haƙuri da su, ko kuma ki sa wani ya masu magana. In shawara kike nema, to wannan za mu baki, kuma in kin yi da kyakkyawan niyya Allah zai baki mafita insha Allah. Wallahu a'lam.
Na'am, to malam, sai wata baiwar Allah da take cewa wai za ta iya rabuwa da mijinta saboda ya fi ƙarfinta a wajen mu'amalar zaman aure. Ta ce har larura ta haɗu da ita a dalilin haka, wai za ta iya rabuwa da shi? Abin da ta tambaya kenan.
Eh, gaskiya ne, ƙa'ida biyu ake nema. Idan mace za ta cutu a addininta ko za ta cutu a lafiyar jikinta a sanadin saduwa da mai gidanta, ya halatta ta a kashe wannan aure. Cutuwar addini ko cutuwar jikinta. Haka kuma namijin da ya karo da ita irin wannan mata, ita ma mai ƙarfin sha'awa, ita ma in za ta iya cutar da shi a addininsa ko a ainihin lafiyarsa, shi ma ya halatta a raba wannan aure. Amma in ba wannan guda biyun ba, to kowanne a nemi a saita shi in zai gyaru, in ba zai gyaru ba kuma sai a haɗu a fidda maslaha. In rabuwar tafi sai a yi, in kuma za a iya gyara a gyara. Amma in ba wannan guda biyun ba, suna ɗaukar gyara. Amma wannan biyun kawai a kashe auren shi yafi. Cutuwar addini ko cutuwar gangar jiki. To ta ce tana cutuwa a gangar jikinta,
Na'am. Har ta haɗu ma da larura a yanda ta
ta ce ma abin ya kai ga lalura.
Na'am.
To daga lalura sai hallaka. Kuma Allah cewa la tulqu bi aydikum ila tahaluka, ba mu yadda kai kanku hallaka ba.
Gaskiya ne. Taluka, na'am. Sadaka.
Biyar Allah, wa inna linafsika alayka haqqan wa inna linafsiki alayki haqqan.
Na'am.
Kowa na da ran sana da haƙƙi a kansa. In ka kai ranka inda zai tozarta, Allah sai ya kama ka. In ka kai ranka inda zaka hallaka, sai Allah ya kama ka.
Na'am.
Haka ke ma, haka shi ma, haka ni ma, haka su ma.
Iya dai ƙoƙarinka ka yi, sai dai in Allah bai fitar da kai ba ne, yawwa.
In bai fitar da kai ba, wannan bayan ka ba ne, amma dai kai iyayenka.
To, na'am.
Saboda haka kin ji fatawarki ya halatta bayar Allah in dai matuƙar da wannan guda biyun, kuma wallahu alam.
Na'am. Malam, wani bawan Allah ko kuma mutum ya ce ya je neman aure amma matar bata gama idda ba. Bayan ya bayar da sadaki kafin ta gama iddar sai mu'amala ta shiga tsakaninsu da ita. Sai daga baya ta gama idda sai aka ɗaura musu aure. Yaya matsayin auren, daga Hajara Ahmad?
To me yasa shi ya sadu da ita? Sai an bincike shi. In yana tunanin sadakin nan ya halatta masa, to wannan shubha za ta sa ya samu sauƙi. Wani gani yake in ya ba da sadaki aka karɓa, tunda ana cewa sadaki shine aure.
Mm.
To gaskiya sadaki ba shine aure ba, bai ko ba aure ba ne ba, sadaki ba aure ba ne ba. Me aure? Radda aka ce an taru an ɗaura auren wane da wance, to shine shega shaidu an taru an ɗaura auren wance.
Taruwar shaidu? Na'am.
Amma dan al'ada ko an yi bai ko an ba da sadaki, wannan duk ba aure ba ne ba.
Irin abubuwan da aka gamu da su a baya can ake ta ƙaryar sadaki abin da baiko aure ne, baiko aure ne, an sha fama da malamai sun yi fama.
Yawwa, to tambaya ta, to ba daidai ba ne ba, aure ba ne ba. Mu a urfin mu na Hausa Fulani bai ko ba aure ba ne ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka take cewa ya matsayin auren. To gaskiya magana ingantacciya sai ta yi istibra'i tunda ya sadu da ita.
Haka ne.
In ta samu ciki ba za a ce cikin shege ba ne ba, saboda shubhar zatansa sadaki ya halatta masa, amma sai an dakatar da auren. Ko ba za a mai da ɗan shege ba saboda wannan sadakin da ya bayar, shi yana ji a jininsa kamar matarsa ce. To ta kusa da eh, ai sanin rashin sanin shine yake ji din, ai rashin sanin ne yasa yake jin matarsa ce tunda ya ba da sadaki.
Ko kuma bai ma sani ba tunda ai abin daga macen yake malam. Na'am. Na'am, haka. Haka yake.
To wannan shubha ba za ta haramta ɗan ba, amma kuma ta tabbatar da auren ba, sai ta yi istibra'i.
Haka.
In kuma ta yi istibra'i, to sai a zo a tara mutane a ɗaura masa aure. Wannan haza a ƙarabu ila sawabi insha Allah. Wannan shi yafi kusa da daidai a iya ɗan abin da muka fahimta, kuma Allah shi ya san daidai, wallahu alam.
Allahu akbar. Allah saka, Allah ya saka da alkhairi.
Wa.
Idan wannan kuma mai tambaya ta gaba ya ce idan an yi sallar idi, limamin da yake zuwa masallacin su ya yi musu sallah daga wani ƙauye yake zuwa. To in Za a yanka musu rago, ragon layya, sai ya ce sai dai mai garin garin ya yanka. Shi zai, wato shi ne zai yanka, sai ya ba shi dama da ya yanka ragon. Tana son ƙarin haske akan hakan.
To, maganar cewa limamin sallar Idi sai ya yanka rago kowa zai yanka, fahimta ce wannan, mazhaba ce.
Na'am.
Abin da yake a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Imam Bukhari ya rawaito cewa idan an gama sallah Idi to lokacin yanka yayi. Lokacin liman ya yanka nasa ko bai yanka nasa ba, to lokacin yanka yayi. To amma muna Hausa Fulani ya ginu a matsayin sai liman ya yanka. Me ya kawo wannan? Mazhabar Malikiya ce ta kawo wannan.
Na'am.
Ita kuma niyyarta liman baya yanka sai an yi sallah. To tun da haka ne a bari liman ya yanka nasa ma don a tabbatar da an yi sallah.
An girmama shi, an mar ɗa'a, an girmama shi.
Eh, kuma a tabbatar da an yi sallah ɗin kenan.
Sallar, na'am.
Tun da shi ba zai yanka ba sai ya yi sallah. To hikimar su taka tsantsan ne. Shine taka tsantsan alhijja, taka tsantsan banda an yi sallah a bari liman ya yanka. Amma da za ka yanka an gama sallah da ka ta yi.
Na'am.
Shine inda ya rikicewa mutane har shi yake jin saɓanin fatawoyi. To ka ji yanda ce asali akan makalla, in mutum ya bari sai liman ya yanka bai yi laifi ba. In kuma an gama sallah yanka kafin liman ya yanka ya halatta.
Na'am. Na'am.
Haka yake asali, yana cikin Sahih Bukhari. Duk wanda ke ɗalibi ne ko malami ya je ya yi bincike akan wannan zai ga wannan insha Allah. In ka ga saɓanin wannan da kake ji to mazhaba ce, ba laifi ba ne dan ka jira liman ya yanka nasa. Amma fa shi ma ya sani liman ba laifi ba ne dan ka riga shi yanka, yankan ka yayi har ga Allah, kuma wallahu alam.
Na'am. Na'am. To wannan shi dama wani bawan Allah ne mazaunin ƙasar Libya kuma ɗan Nijar ne.
Na.
To mai tambaya ta gaba kuma Humaira Ismail Hamza ta ce malam, idan mutum yana sallah kowane lokaci yana waswasi, menene mafita?
Akwai du'aul istifta, ita za ka ringa yi. Akwai in kai kabbara harama kafin ka fara karanta Fatiha sai ka yi addu'a. Allahumma ba'ad baini wa bainal khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib zuwa ƙarshen ta.
Na'am.
Ko kuma ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta ya zo ita ma akwai ruwaya. Insha Allah in ka riƙe wannan du'aul istifta ka nemi Hisnul Muslim, duk ruwaya da ta tabbata da ake addu'a buɗe karatun sallah da ita, in kana yin ta ai hikimar sirrin da ke gurin Allah zai kora maka shaidani ne.
Na'am, masha Allah.
Domin almusalli yunaji rabbahu, mai sallah gana yake da Ubangiji.
Na'am.
Shi ma shaidan yana jin zafi a ce yanzu yanzu maƙiyinka ba zai so a ce ga ka can kai da gwamna kuna ganawa ba.
Sai dai haka yake.
Maƙiyinka a baya so a ce ga ka can kai da shugaban ƙasa kuna ganawa, ga ka can kai da sarki kuna ganawa, baya so.
Haka yake.
To bare kai da Ubangiji.
Ko mai unguwar garinku ne, ko mai unguwar garinku ne ma in baya son ka mutum ba zai ce ba zai so a ce eh da shi aka ganka ba, haka yake.
To bai so a ganka da shi. To ka gani, to shi kuma shaidan baya son ka.
Na'am.
To bai so ya ganka da mahalicci Ubangiji kana ganawa. To ya za a kai tunda shi ɓangaren ka zai iya cin nasara, bare ya zanga cakuɗa maka abubuwa. To maganinsa shine Allah din. Kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahumma ba'ad baini wa bainal khataaya, Allah ka nisa da tsakanin da kurakurai na, kama ba'adta bainal mashariqi wal maghrib, kamar da ka kai gabas gabas, yamma yamma, ka nisanta su, to ka nisanta ni da abubuwa.
Na'am. Na'am.
To wannan kuma shine magani.
Laifuka.
Kuma Allah dan ka riƙe Allah zai baka mafita. Kuma wallahu alam.
To madalla, za ku iya tuntuɓar mu a mujallar matashiya.com ko www.matashi wayar da za ku iya tuntuɓar mu take kamar 08096399266, ita ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu. Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo shine ya ba da gudunmawa wajen amsa muku tambayoyin da kuka turo mana. A madadin Ahmad Haisan Buhari da ya karan wato ya haye muku ya kai gwauro ya kai mari wajen ganin ya haɗa mu da ku ko kuma ya sada mu da ku mun fita kamar yadda kuka gan mu. Ni da na karanto tambayoyin Jamila Suleiman Aliyu ke cewa ku ci gaba da kallon Matashiya. Mu zauna lafiya, Allah ya saka da alheri, ga malam zai sallama da ku.
To sai lokaci na gaba insha Allahu za mu dora inda muka tsaya. Muna fata Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Allah ya sa manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama, kuma Allah ka tashe mu tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin summa amin. Amin. To masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi. Muna fatan za ku ci gaba da aiko tambayoyi masu ma'ana. Shugaban shirin har kullum Abubakar Murtala Ibrahim shine yake ba da gudunmawa ko kuma ya kai goro ya kai mari wajen ganin komai ya daidaita. Buhari muna fatan alheri.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.